Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Fatima ce ko Zara. Kashi na huɗu na marubuciya Farida wacce aka fi sani da Riyar Fido, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Fariza da ta da idanu ta ce, "I ɗin an faɗa, ai ke ɗin ce tsofai-tsofai da ke amma sai son shiga abin da bai shafe ki ba." Ta faɗa tana murguɗa mata baki, sannan suka bar wajen suna ɓaɓɓaka dariya. Zainab ɗiyar mai gari suka haɗu da ita cikin ɗauki ta hau faɗa ma Zara, gobe yayanta Auwalu zai zo. Wani uban tsalle ta daka jin saurayinta zai zo gobe. Da gudu ta ja hannun Yalwa suka koma wajen markaɗen da suka baro. Suna zuwa suka tarar da an niƙa musu, ɗaukowa suka yi suka kamo hanyar gida. A hanyar ta dawowa suka gamu da mai agwaluma. Tsaida shi suka yi suka hau tambayar nawa ne, ya ce musu akwai na 20 da 'yan 50. Buɗar bakinta ta ce, wannan tsinannen abin da ya kwantai za ka ce mu biya ka 50? Ya ce, kin ga malama, ba sai kin zagar min kaya ba, in za ki nemi ragi ki nema. Amma kar ki sake zagar min kaya. Kamar da gaske Zara ta ce, ayya ka yi haƙuri yayana ba zan sake ba. Amma gaskiya mu 20 gare mu kuma biyu za ka ba mu. Ta faɗa tana kashe wa Yalwa ido ɗaya. Ya ce to shi kenan ya na iya, ku kawo kuɗin ku ɗauka. Zara ta ce ka ga shagon can, to a can muka baro kuɗinmu, bari mu je mu anso su. Shi kuma ya bi hannunta da kallo don ganin shagon da take nuna mishi. Zara na ganin ya kalli wajen ta kwashi agwaluma har guda huɗu suka arce a guje suka bar shi sake da baki. Jin babu motsinsu kusa da shi ya sa ya juyo da sauri. Ai kuwa ya ga wayan, sai a lokacin ya tsinkaye su da gudu. Ya bi bayansu yana ku tsaya, su kuwa suna ganin ya biyo su suka ƙara volume ɗin gudunsu. Ganin sun yi mishi nisa sosai ya sa ya koma wajen sauran agwalumar shi yana tsine musu ruwan albarka. Ishaq, ni wallahi har yanzu wannan makircin da kake ƙoƙarin aikata wa Imam, ni ban ga wata ƙwaƙƙwaran hujjar da za ka ce shi ne dalilinka na aikata masa haka ba. Cewar Alhaji Ahmad da ke zaune wurin wani wajen shaƙatawa shi da Ishaq. Wani kallo Ishaq ya watsa masa sannan ya ce, ai daman na san abin da za ka faɗa kenan tunda kai ma munafikin ne kamar shi. Ka fi kowa sanin abin da Imam ya aikata min shekaru da dama da suka wuce. Kuma wallahi ɗaukar fansa ta zama wajibi a gare ni. Don wallahi sai na ƙuntata masa, sai na saka shi ya zub da hawayen baƙin ciki fiye da wanda na zubar. Kuma wallahi makirci da ƙulla-ƙulla yanzu na fara haɗa mishi. Kuma sai na tabbatar na haɗa da wacce suka cuce ni tare. Za su san sun taɓo Ishaq. Don wallahi duk wanda ya yi ƙoƙarin kawo min cikas a harkokin gabana sai na kawar da shi daga doron ƙasa. Ko wane shi, ya faɗa a zafafe. Cikin zafin rai Alhaji Ahmad ya ce, to idan kuma hakan za ka aikata mishi, wallahi ka cika babban butulu. Kar ka manta waye kai fa, kuma mun san komai, don haka ka tsaya a matsayinka. Cikin masifa da borin kunya Ishaq ya miƙe tsaye yana faɗin, sai me idan ka san waye ni? Kuma na ji ni butulu ne, amma ko me na aikata mishi shi ya ja komai. Kuma kai ma ka san gaskiya kawai ba ka son faɗanta ne. To wallahi abin da zan gargaɗe ka a kai shi ne ka fita hanyata, in kuma kai kunnen ƙashi wallahi za ka yi nadama. Ya faɗa yana barin wajen. Yana barin wajen Alhaji Ahmad ya saki murmushin nasara sannan ya kashe rikodin ɗin wata 'yar ƙaramar na'ura ta ɗauki duk maganganun da Ishaq ya yi. Babu abin da ke tashi a ɗakin sai wani irin hayaƙi mai warin gaske. Sanye take da wasu jajayen kaya, fuskar ta rufe da farin ƙyalle. Kayanta na tsafi ne a gabanta, bakinta na fitar da wasu surutai da ni kaina na kasa fahimtar abin da take faɗa. Bayan 15 minutes Mamsi ta gama surutan da take sannan ta ɓace ɓat daga bedroom ɗin. Tafe take cikin nutsuwa da sanyinta, fuskar ta ɗauke da murmushi kamar yadda ta saba. Sanye take cikin dogon hijabi baƙi har ƙasa, kyakkyawa ce ta ƙarshe 'yar kimanin shekara 19. Fara ce sal mai ɗan matsakaicin tsawo, hancinta dogo ne kamar fensil. Sai ɗan ƙaramin bakinta mai ɗauke da jajayen lips, tana da manyan idanu farare tas Masu zagaye da baƙaƙen gashi da ya ƙara ma fuskar ta kyau. Sai siririn gashin girarta da ke kwance luf-luf kamar an zana mata shi. Ba ƙarya yarinyar ta haɗu iya haɗuwa, don duk inda za a je gasar kyau za a tafi da ita. Tana isa ƙofar gidan ta gaida Baba mai gadi, ya amsa cikin murmushi sannan ya ce, "Khadija, har an taso daga makaranta kenan." Murmushi ta sakar mishi sannan ta ce, "I baba, har mun taso. Khalisat na ciki ne?" Baba ya ce, "Masha Allah, Allah ya taimaka ya ba da sa'a. Eh, suna ciki, bismillah shigo." Cewar Baba mai gadi yana buɗe mata gate ɗin. Tana shiga gidan direct fat ɗin Hajiya ta nufa kamar yadda ta saba. Dan dama nan ne wajen zuwa da tun kafin Hajiya ta kamu da ciwon hauka. Maƙotan juna. Sosai Hajiya ke son Khadija saboda hankalinta da natsuwarta, sosai take tausayin yarinyar. Dan marainiya ce gaba da baya. Tana zaune gidan ƙanin mahaifinta ne kuma ba ta jin daɗin zamanta a gidan ko kaɗan. Babu yanda ba ta yi ba kawunta Salisu ya ba ta ita amma fafur ya ƙiya. Amma duk da haka kamar 'yar Hajiya take, don wataran a gidan take kwana saboda tsananin shaƙuwarta da Hajiya da kuma Khalisat da Mufida. Khalisat da Mufida sai Fasilat ne zaune a falon Hajiya suna kallo. Gefe guda kuma Farhan ne zaune yana ta faman lallaɓa Hajiya ta ci abinci. Da sallama ta shigo falon a tare Khalisat da Mufida suka amsa mata suna murmushi. Fasilat kuma hankalinta ya karkata wajen wani bidiyo na les da take kallo a wayarta. Duk sun lura da ita banda Farhan, amma suka yi shiru ba su ce mata komai ba. Sai fatan shiriya da suke yi mata a zukatansu. Wuri Khadija ta samu ta zauna suka gaisa sannan ta je ta gaida Farhan. Ya amsa mata ba yabo ba fallasa. Fira suka ɗan fara taɓawa ita da su Khalisat sannan ta miƙe ta nufi inda Hajiya ke zaune. Ganin ta ƙi amsar abincin da Farhan yake ƙoƙarin cusa mata ƙarfi da yaji. Zama ta kusa da su sannan ta sakar ma Hajiya murmushi da ta ƙura mata ido tun da ta shigo. Filet ɗin abincin ta amsa a hannun shi. Cikin murmushi ta ɗauki spoon ɗin shinkafar ta kai bakin Hajiya. Ga mamakin suka ga ta buɗe bakinta ta amshi abincin. Ai kuwa nan Khadija ta hau bata abincin a hankali har ta cinye rabin plate ɗin. Sosai Farhan ya ji daɗin abincin da Hajiya ta ci don rabonta da cin abincin haka an kai sati. Ledar maganin ya miƙa wa Khadija ya ce, "Ki bata ta sha in ta gama cin abincin." Cewar Farhan yana barin wajen zuciyarsa tas. Ba zan iya ba, na gaji, wallahi ba zan iya ba. Ka ɗauki abarka ka maida ta inda ka ɗauko ta, aikin banza. Ƙaramar yarinya da ita amma ba ta da respect ko kaɗan. Tsawon shekaru nawa ina zaune da ita, duk yadda nake ƙoƙarin ganin na kyautata. Na maida ta kamar 'yar da na haifa a cikina amma duk a banza. Yarinya duk ta bi ta raina ni kamar ban haifi kamar ta ba. To wallahi tunda iskancin yarinyar nan ya ƙi ƙarewa, cin ubanta zan rinƙa yi ko na saka Mahabub ya zane min 'yar banza tunda ba ta jin lallami. Ko kuma na fallasa sirrin kowa ma ya sani. Cewar Fulani da wani irin huci da girgiza ƙafa. Kallon ta Alhaji Ahmad ya ce, "Wallahi tallahi kika taɓa yarinyar nan ko kika sa wani ya taɓa Tima a gidan nan, wallahi zan yi mugun saɓa miki. In kin manta wace ce ita bari na tuna miki. In kuma ke kin zama butul ni ba zan zama haka kamar ke ba. Don haka ki kiyaye ni wallahi. Don ubanta ya yi miki komai kafin ni da nake a matsayin mijinki na yi miki. Kuma zancen za ki fallasa sirrin ni ba zan ba ki haƙuri ba don Allah ya gani na yi wannan abun ne saboda sadaukar da rayuka. Ba don na ci zalun shi ko kuma na iyalan shi ba. Kuma ko banza Fatima kamar ‘yata ce, don haka ni ba zan ba ki haƙuri ba. Bismillah, ga fili ga mai doki." Ya faɗa yana barin wajen zuciyarsa a cunkushe. Ƙwafa ita ma ta yi ta bar wajen. Zaune take yau an buga uban wanka don rabonta da wanka an kusa sati. Tarkacen kayanta na kwalliya ne zuba a gabanta sai caɓa ado ake, yau za a je dandali kuma za a gamu da masoyi. Shafa can murza can duk ta ɓata fuskarta da fauda. Bakin nan jan leɓe, fuskar nan ta sha barbaɗa kumatu, abin sai wanda ya gani. Sosai Khadija ke kula da Hajiya, don kusan kullum tana a gidan. Hajiya ba ta cin abincin kowa in ba na Khadija ba. Ɓangare guda kuma wata irin shaƙuwa ce ta shiga tsakaninta da 'yan gidan baki ɗaya, musamman ma Farhan. Sosai ya yaba da hankali da kuma nutsuwarta, da kuma yana jin ta har a ranshi. Zuciyar shi na raya mishi wani abu akan yarinyar kuma yana son tuntuɓar ta da zancen.
Don jin ta bakinta. Yau ma kamar kullum tasowarsa kenan daga ofis direct part ɗin Hajiya ya nufa. Zazzaune ya same su suna fira kusan su biyar har da Rauda, yayar Fasilat. Gaishe shi suka yi cikin ladabi don kaf gidan suna shakkar shi sosai saboda bai fiye shiga harkar kowa ba. Kuma ga rashin son magana don abin nashi har da miskilanci. Ɗakin Hajiya ya wuce ya tarar da ita tana bacci, hakan ya sa ya koma fat ɗin shi. Wanka ya fito ɗaure da towel a ƙugun shi. Gaban miro ya tsaye yana tsane ruwan gashin kanshi da guntun towel. Tsadaddun mayukan shi masu ƙamshin gaske ya fara mulke jikinsa da su. Sannan ya buɗe wardrobe ya jawo wata tsadaddiyar shadda brown da ya sha ɗinkin baƙin zare ya saka, sannan ya feshe jikinsa da turarurruka masu ƙamshin gaske. Waje ya fito ya nufi motar shi yana danna waya. Daidai fitowar ta kenan za ta je gida, kallon ta ya ce, "Ke, ina za ki?" Kallon shi sai ta ce, "Zan tafi gida ne." Da hannu ya mata alamar ta zo sannan ya nufi motar shi ya buɗe ya saka takardun hannun shi ya rufe. Bayan shi ya jinginar jikin motar ya lumshe idanu ya ce, "Magana za mu yi ni da ke ta fahimtar juna. Don Allah tambaya zan miki kuma kar ki kuskura ki min ƙarya. Dan na tsani ƙarya kuma na tsani mai yin ta, don haka zan miki tambaya ki bani amsa tsakaninki da Allah." Ya faɗa yana kallon fuskarta. Murmushi Khadija ta tana kana ta ɗago kai ta ce, "Insha Allahu zan baka amsa. Iya gaskiya ta, yaya Farhan." Ajiyar zuciya ya sauke don shi bai ma san ta inda zai fara mata ba kuma yana tsoron kar ta raina shi. Kai ya fara sosawa sannan ya ce daman, sai kuma ya shiru yana kallon ta. Dariya Khadija ta yi har sai da dimple ɗinta suka lotsa ta ce, "Daman me yaya? Ka faɗa mana ina sauraron ka. Kin tabbatar za ki yarda da buƙatata in na faɗa miki?" Murmushi ta ƙara yi da ya bayyanar da tsananin kyawunta. Shi kam kallonta kawai yake yana jin wani abu na fuskar zuciyar shi. Ta ce, To shi kenan. Na yi alƙawari in har bai saɓa wa addinina ba." Numfashi ya sauke ya ce, "Kina da saurayi wanda kike so kuma kika yarda ya zama uban 'ya'yanki?" Wani irin shock ne da ke zuciyar Khadija don Farhan ya tuno mata wani sabon baƙin cikin da aka dasa mata a zuciyarta da take ƙoƙarin yakicewa daga ranta. Kallon shi ta bata san lokacin da hawaye suka fara sintiri a fuskarta ba. Buɗar bakinta ta ce, "Saboda me?" Bata san lokacin da hawaye suka fara sintiri a fuskarta ba. Buɗar bakinta ta ce, "Saboda me kake min irin wannan tambayar?" "Saboda ina son aurenki, don ki kula min da Hajiyata, ko ba za ki iya ba?" Cewar Farhan. A kiɗime ta ɗago kai ta kalle shi ta maimaita sunan aure. "Aure na? Ƙwarai da gaske, ko ba za ki iya ba ne?" Cewar Farhan. Hawayen fuskarta ta share ta ce, "A'a, ni ban ce haka ba. Don Hajiya ta fi ƙarfin nan a wajena, kuma zan iya kula da ita ko babu igiyar aurenka a kaina." Ta faɗa tana sunkuyar da kanta ƙasa. "Kar ki manta alƙawari kika yi. In har buƙata ta bata saɓa wa addini ba za ki amince min. Amma ga shi na zo miki da batun aure amma kina ƙoƙarin bijire min." Cewar Farhan da ke kallon yadda ta wani sunkuyar da kai ƙasa. Kanta ta ɗago sannan ta saki murmushin ƙarfin hali ta ce, "Kar ka damu. Na amince. Amma ka fara tuntuɓar Baba da maganar." Cewar Khadija tana barin wajen hawayenta na ci gaba da zuba kamar an buɗe famfo. Ko menene dalilinta na kuka? Tana isa ƙofar gidansu ta tarar da kawunta Malam Salisu zaune a ƙofar gidan. Hawayen fuskarta ta share sannan ta ƙarasa. Har ƙasa ta duka ta gaishe shi, ya amsa mata yana murmushi. Ya ɗaura da faɗin, "Ya jikin Hajiya?" Ta ce da sauƙi. Ya ce, "To Allah ya ƙara mata lafiya." Ta amsa da amin ta shige cikin gida. Tana shiga kuwa kamar yadda ta yi zato haka kuwan ta faru. Don tilin wanke-wanke ta tarar da ƙuda na ta bin su. Gefe guda kuma Asma'u ce zaune ta ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya waya a hannu tana chatting. Sai ya zuba murmushi take. Gefenta kuwa uwar ce durƙushe gaban murhu da tsohon cikinta tana yankan alayyahu. Sai yaran gidan da ke ta wasa a tsakar gidan duk sun yi fitin-fitin da su. Tilin wanke-wanken ta kalla sannan ta girgiza kai. Hauwa na ganinta ta ce, "Yauwa har kin dawo? Maza ki ɗauki kayan wanke-wanken nan ki yi, daman ki nake jira." Da to Khadija ta amsa mata ta nufi kayan. Har ta kusa kammala wanke-wanken Hauwa ta kwaso tulin wankin kayanta da na yaranta ta ajiye gaban Khadija ta ce ta wanke su. Ba ta ce mata komai ba don ta san ko ta ƙi wanke su zagi da cin mutunci da gori ne za su biyo baya. Hakan ya sa tana gama wanke-wanken ta kama yin wankin babu ƙaƙƙautawa. A taƙaice dai sai bayan la'asar ta gama aikin da ta sa ta. Tana gamawa ta shiga wanka.
Kicin ta shiga ta ɗauko abincin ta ɗan dama abincinta. Kicin ta shiga ta ɗauko abincinta don dama abincinta daman suke fidda mata. Abincin ta kalla ta girgiza kai, haka ta shige ɗaki tana cin abincin tana kuka. Tana tunanin rayuwar da take yi a gidan. Tana gama cin abincin ta kora da ruwa don bai ma ishe ta ba, amma babu yadda ta iya. Sallah ta yi kana ta yi zaune ta fara danne-danne a wayarta har baccin wahala ya kwashe ta. Bata ma samu zuwa Islamiyya ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.